Abin da aka ba su makami shine a ta yaɗawa ana zagin sahabbai. Muna da Qur'anin mu daban, muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wayannan shine babban makamin su. To gaskiyar magana shine ba haka nan ba ne, ƙarya ne. Yau shekara kusan 27 mu a garin nan, in ko kaman ta ɓangaren su malam ne, ana magana shekara 40 yanzu. Ba inda wani zai kawo kasat inda aka zagi wani ko aka ci zarafin wani, ba shi ya kawo kasat gashi an kira sunan wani an kurmusa masa zagi, babu, babu. Duk wanda ka tambaya an ce ana zagi sai ce ni ma haka nace. To kana baligi ka karɓi jita. In Allah ya tsare ka gaban shi ya tambaye ka sai ka ce haka kaji. In Allah ya tsare ka zai tambaye ka sai ka ce haka kaji. Ko ba lura ba. To wannan makami wanda aka ba su suna ta faɗa da shi, suna ta yaɗa shi, suna ta yaɗa shi. Alhali in ka zo ta maganan zagi da ake cewa, sai ka ga hatta ba nan ƙasa kawai ba, har a cikin duniyar nan, su wannan 'yan shi'ar da ake cewa suna zagin sahabbai su ne masu kare martaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Su ne masu kare martaban manzan Allah. Alal misali, ga misali, muna nan Salman Rushdie ya ci zarafin manzan Allah, ya rubuta littafi sunan shi Ayatun Shaytaniyya, The Satanic Verses. Ya ci zarafin manzan Allah, ya ci zarafin matan manzan Allah a cikin wannan littafi sallallahu alaihi wa alihi. Ba wani shugaban musulmi a duk faɗin duniyan nan da ya tanka. Saboda me? Saboda an san suwa suka sa shi. Yahudawa, mutanen Birtaniya da Turawa su ne suka sa shi ya yi wannan saboda a buɗe ƙofa ta cin zarafin annabi. Ko ba ba? Ba wani malami a duk duniyar nan, a Saudiya yake, a Qatar yake, a Kuwait yake, a ina yake, duk duniyar nan aka zura ido ana kallo, ga wani ya ci zarafin annabi, ya rubuta littafi yana yaɗuwa a cikin al'umma. Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi shine kawai ya fito ya ba da fatawa ya ce jininsa ya halasta in an gan shi a kashe. Har yanzu yana ɓoye, yana nan ɓoye. Wannan da ake cewa suna zagin sahabba, ko ba lura ba, wanda ake cewa suna zagin sahabba su ne suka kare annabi. Kai kana ina sannan? Malamin ka yana ina? Shehin ka yana ina? Ustazin ka yana ina? Shugaban ka yana ina? Suna can suna, wasu na kallon ƙwallo, wasu suna can suna nishaɗi, wasu suna can suna gafala. Imam kuma ne ya ba annabi kariya, kuma kariya ta karu, saboda har yanzu magana da nake da kai yana nan raye kuma yana nan ɓoye. Kuma misali ai sahabi ya zama sahabi in ba annabi ba, albarkacin annabi sahabi ya zama sahabi ba. To me ya sanya ake cin mutuncin annabi? Ko ba ku karewa, malaman ku ba su karewa, sai su shi ne suke karewa, amma da kuke kare sahabbai. To ni na yi wani istintaji, gane, na yi wani istintaji cewa abin da ya sa mutanen nan suka jira ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai kaza kaza. In mutum shi ba wahabi ne, in shi ra'ayinsa na wahabiyawa ne, ba wahabi ne, to yana da dalilai guda biyu na cewa ana zagin sahabbai. Na farko, shi shiriya ne raba ke kashe, kullum kaska ne jini yake sha jikin mahukunta, azzalumai su ne iyaye gidansa, nan yake ci, nan yake sha, nan yake komi nasa, nan yake. Shi'a kuma bata yarda da zalunci da azzalumai ba, kuma suna ganin an rufan musu da aka kada su, su ma sun faɗi, saboda haka suna ta iyayen gidansu faɗa. Eh mana, to menene? Suna kare iyayen gidansu ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, suna yi saboda almajiransu da suke zigawa suna gaya musu ƙarairayi, sai sun zo inda muke suka ji abin da muke faɗa, sai su ga cewa ashe ana gaya musu ƙarya kuma ana ɓaɓɓoye musu. Sai kai wallahi mu malaman ba saba gaya mana irin wannan ba, ba mu san haka abin yake ba. Sai ka ga sun dawo akan daidai. Kuna kasuwanci Suna kasuwanci da imanin mabiyansu. Ku ɗauki mabiyanku kuna kasuwanci da imaninsu, abinda za su tsira da shi lahira. Kuna karɓar kuɗi, kuna sawa a aljihu, kuna kwangila, kuna sayan gidaje, kuna auren buzaye azumna, kuna sawa gidajen da imanin mabiya. Imanin mabiya ya zama kayan sana'a a hannu. To sai kuma mabiyan suna gane gaskiya, suna dawowa cikin harka. Waɗannan dalilan su guda biyu su ne, su ne, ba wani dalili illa su. Na farko, kada iyayen gidansu su faɗi, su faɗi tare. Na biyu, su kare almajiransu, tun da bai karuwa bari a diran musu. Ba wani dalili, ba na uku, ba na uku. In kuma mutum dama shi yana cikin wawayen, akwai ɗan ɗariƙan ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, galibinsu mutanen ƙwarai ne, amma waɗansu cikinsu bara gurbi ne. To su waɗannan bara gurbin su ma irin wannan ya shafe su, su ma suna ganin sun reni almajirai, almajiran sun bar su, sun dawo inda shi ƴan shi'a suke. Saboda haka suna baƙin ciki, ya za su su ɓata shi'a, su faɗa da shi'a, bari a ce ana zagin sahabbai, sai su bira. Ɗaya kenan, su ma dalilan guda biyu ne. Dalili na biyu kuma, galibin su jahilai ne, ba su karatu. Galibin su jahilai ne, ba su karatu, ko sunan littafi ka faɗi ba sani ba, balle su je su duba. Galibin su jahilai ne, jahilci ke damun su. Jahilci da hassadan mabiyansu na zurarewa zuwa ga gaskiya shi ne ke damun su. In mutum ɓangaren ɗariƙa yake, yana faɗa da shi'a. In ɓangaren ƙungiya yake, yana kare iyayen gidansa, yana kare zurarewa almajiransa, amma bai da sabon abin da zai faɗi, iyakan maganan ke. To sannan kuma ai wannan wanda aka yi kwanan a Faransa, wani wai Charlie Hebdo, wata jarida mai barkwanci wadda ta yi zanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ci zarafinsa. Wani malami a duk duniyan nan kuka ji ya ce wani abu? Wannan dai shugaban shi'a na Iran, Sayyid Khamenei dama zilluhu wa hafizahullah, shi ya rubuta wasiƙa zuwa ga shababul garb, zuwa ga matasan yamma, yana shawartar su cewa su karanta Qur'ani kai tsaye, kar su bari kafafen watsa labarai na ba su labari, su ɗauki Qur'ani su karanta da kansu su ga me Alƙur'ani ke cewa. Yayi doguwan bayani, fada-fada da manya-manyan bishops musamman Latin America da cikin America sun maido masa amsa akan cewa wannan maganar da ya rubuta ya aika ma mutanen yamma, da ya kamata a ce ya tuntuɓe su ne su haɗa gwiwa su fitar da takarda irin wannan saboda a ceto matasa. Sun gano cewa 'yan siyasa ne ke amfani da wannan addini suna danna matasa, suna ruɗa tunaninsu don kasu gane wani addini, ai ta zama ba addini, alhali mutum ba addini bai gara dabba da shi. To shi Imamu Sayyid Khamenei ya ce ba maganan cin mutunci ba ne, maganan ku duba ku ga menene cikin Alkur'ani. Ya yi nasiha mai yawan gaske, har yanzu takardar na tana nan cikin intanet kuma tana yawo. Amma malaman da ake takama, shehu wani, ustazu wani, shek wani, kowa ya ja bakin shi ya gum ya shu, ba wanda ya mai da martani, sai dai su wannan yan shi'an nan, wannan da ake cewa suna zagin sahabban, su dai suka mai da martani suka kara annabi. Ko ba lura ba? To wannan kenan. Idan muka dawo da nan 1987, Kafanchan, lokacin da Rabaran Bako ya batunci ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, a lokacin malam yana jawabubuka, yana bayanan a ABU, yana tashi yana firi huɗu ba, yana jawabubuka. Malam sun ja hankalin al'ummar musulmi akan cewa abinda su kiristoci suka yi na karkashe musulmi da banka wuta a masallatai da sauransu, mu musulmi bai kamata mu yi haka nan ba. Idan muka yi haka nan zai zama kamar su suke koya mana abin da ya kamata mu, alhali muna da addini kuma addini ya tare da abin da ya kamata mu. Shi malam yana kwantar da, saboda a lokacin musulmi sun tashi da hamasa, ana ta kone-kone, ana kashe-kashe, ana ba shi ya dace ba. Sai an gama kashe-kashen da kone-konen, sannan hukuma ta diro ta kashe na kashewa, ta kama na kama. Kuma abin da ya faru ke, bayan an gama kashe-kashen suka diro suka kisa, suka kama kiristoci, suka kashe, gwamnati ta kisa ta kama. Da ƙarshe mai ƙarshen abin ya ƙare, Akan malam da almajiransa aka zo aka dirama malam, aka kama shi, aka kai shi aka kulle da shi da almajiransa, su Malam Abdulrahman Yola a wannan lokacin, su wani Malam Abdulhamid, ba wannan ne yanzu ba, Abdulhamid Bello ba, su Abubakar Garu da makamantansu, duk aka kaka masu, aka kai su kurkuku, aka kukkule a wannan ƙadiyar na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma ƙadiyyar da ya biyo baya 96 ko kuma bin 90 91, Pan Times, wannan jarida da ta yi ɓatunci ga manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, malam ya jagoranci inkari da nuna ba a yi daidai ba, cewa dole a ba musulmi haƙuri. Amma wasu wuri aka yi mazaharori. A ƙarshe a nan da aka yi mazaharan ba ta ƙare yadda ya kamata ba, aka samu abin da aka samu, yan uwa suka samu kansu gidajen yari, aka kukkulle su, aka wahalar da su, aka yi kaza kaza, duk dai saboda annabi. Ba muna nadama ba ne, muna ba da misali ne, ba nadama muke ba, misali muke badawa cewa wannan da ake cewa suna zagin annabi, suna zagin, astaghfirullah, suna zagin sahabbai, su ke kare annabi. Ku kuna nan kwankwance kuna barci. Me kuka yi kuka kare annabi? Yaushe? A ina? A ina? Wannan da ake cewa suna zagin sahabbai, su suke kare manzon Allah. Ana zagin manzon Allah, kuna kwance gidajen ku. Suna ba da kariya har da zuwa gidajen yari, har da shahidai. Don waƙi'an da ta biyo bayan wanda aka yi 19 April a nan, ai an yi a Zangon Kataf irin wannan, shi ma ɓatuncin, shi ma wasu 'yan uwa su suka yunkura suna bayani, sai aka jiran musu. Daga nan waƙi'an Abacha ta zo 96, ta zo ko ina, ta zo nan, ta je duk ko ina ta gani, aka kama shi malam da duka aka gani. Dalilin wannan waƙi'an na batunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karata akan yan uwa, suka biya farashin kare manzon Allah da gangunan jikinsu da sakarfai da sadaukarwa na iyalansu, suka bar iyalansu, suka bar matansu, wani suka tafi ba su dawo ba gidan yari, aka ɗauko gawarsu. In ban da rashin kunya, mutum ya zo ya ce mana ana zagin sahabbai, ana zagin annabi, bai koyi ba. Rashin kunya ne ko munafunci?
Duka baki ɗaya.
Duka ne? To yayi kama da haka. Baka da kunya kuma kai munafiki ne. Ai sahabi bai zama sahabi ba sai albarka daraja annabi. To kare daraja annabin awwalan, sannan ka zo kai fada da mai zagin sahabbai. Yaushe za ka bar daraja annabi ka zo kana kare daraja almajirinsa? In ba da rashin aikin yi da rashin kunya, an sa maka ido da munafinci. Wannan kenan. Sannan kuma akwai ƙadiyan Denmark. Ai a Denmark an ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka yi ta bayanai. Dama a Pakistan an yi muzaharori da sauran wasu ƙasashe wanda aka nuna rashin amincewa. Amma a nan wace ƙungiya ce ta shirya gangami, ko da ma gangami ta tara mutane ta Allah wadai? Amma waɗannan da ake cewa suna zagin sahabbai, su ne ƙarƙashin jagorancinsu suka yi mazaharori na nuna tir, suka ɗaɗɗauka labbaika ya Rasulallah ko ina, ko ba gani ba, suka ɗaga labbaika ya Rasulallah. Ko kuna nan kuna kishin annabi, amma ba ku komi ba. Ko da gangami, in kun ce muzahara ba ta cikin tsarin ku, ko ba daidai ba ce, ko ba ku ganta rubuce ba, duk da ko an yi muzahara lokacin annabi tare da shi kansa, an yi tare da shi a Makka, kun sani abin da nake faɗi, kun sani an yi tare da shi a Makka. In kun ce shi baya cikin tsarin ku, to gangami fa, a tara mutane a yi masu magana, a fitar da takarda, a yi inkarin abin da aka yi. Kun yi? Ba wanda ya yi. Munafukan ba wanda ya yi. Ba munafukin da ya shirya yi. Ko ba ba. Kuma wani ba Amerika a shekara ɗaya ne ko biyu, shekara kusan 2 da ta gabata ko 3, wanda muka yi labbaika ya Rasulullah, an shekara 3 yanzu, wanda garuruwan ƙasar nan sama da 20 Waɗannan duk masu zagin, wanda ake cewa suna zagin sahaba, su suka yi gangami nan garin. An yi Potiskum, an yi Sokoto, Kaduna, Kano, Jos, ko ina ba inda ba yi ba. Mu muka yi nan ran Lahadi, wasu suka yi ranar Juma'a, wasu suka yi cikin satin. Kullum muzahara ake, ba a yi da abin da aka yi ba. Ina magana na zagin sahabbai? Kai baka kara annabi ba. Yaushe kai jerin gwanon baka yarda ana zagin annabi ba? In jerin gwano baya cikin ka'idar ka, yaushe kai taron gangami ka gaya ma mutane an zagi annabi baka yarda ba? A ina? Munafiki ɗan raraka. Hasada kawai ta cika maka zuciya. Almajiranka na zurarewa, iyayen gidanka za su faɗi. Shi ne kawai, ba komai illa shi, ba wani dalili. In da gaske kana kishin annabi, sau nawa aka zagi annabi? Me kai? Wanda kake cewa suna zagin annabi ba su suka yi ba? Ko ba san sun yi ba? A ɗauko maka kasasuwa da bidiyo ka gani na kowace shekara na abin da aka yi. Suka tunkari bakin bindiga, suka yi cikin hatsari, komi ana iya yana iya faruwa, amma suka sadaukar da rayuwa saboda annabi. Sai yanzu ka laɓe bayan gida kana cewa wai ana zagin sahabbai. To zan dawo ga masu ana zagin sahabbai. Masu ana zagin sahabbai, ku ji tsoron Allah. Me yasa muka bambanta da sauran mutane ta mahanga? Ba muna inkarin sahabbai ba ne, ba muna condemning ɗinsu ba ne, ba muna ruguza su ba ne, ba abokan gaban mu ba ne, ba muna faɗa da su ba ne. Ko ba lura ba, ba faɗa muke da su ba, amma muna bin tsarin da Allah ya tsara da kuma wanda manzon Allah ya tsara, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bari in tambaye ka, kai mai cewa ana zagin sahabbai, sahabbai kashi nawa ka sani? Sahabban annabi kashi nawa ne? Kashi nawa ne? Ta yi wa wurinka kashi ɗaya ne ko kashi biyu ko? Na'am, mu ma wajen mu haka nan ne. Akwai mu'minuna sadiquna, ulaika humus sadiquna, radiyallahu anhu wa radu anhu. To wannan akwai su, suna nan, suna nan. Abinda suka jiwo daga manzon Allah suka isar mana, mun yadda kai da fata, mun bi, ba mu shakku, ba mu ja baya. Akwai wanda suke kuma wanda Allah ya ce masu suratul munafiquna. Munafiquna na cikin mu ne? Cikin suwa ne? To kaga in ma za ka fara cewa ana zagi, to alqur'ani ya fara, kuma sai ka fara kaurace mishi, ka fara fada da alqur'ani. To ga kaso na uku a cikin alqur'ani, Allah ta'ala ce wa fikum sama'una lahum. Cikin mu'minai akwai sama'una, ba munafikai ba ne, ba sadiquna ne, ba mu'minuna sadiquna ba ne, wato ba su kai martaban mu'minuna sadiquna ba, amma kuma su ba munafikai ba ne, su ƴan kiɗan ki na jiwo ne wanda inda ta aura ba. Fikum sama'una lahum, akwai waɗanda duk abin da aka gaya sai su yarda, duk abin da aka saboda rashin gane wasu bata kai ta saura ba. Kaga uku kenan, uku kenan ko biyu? Kashi uku kenan. To bari in ƙara maka na huɗu. Ba ni na ƙara ba, manzan Allah ya ƙara, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzan Allah ya ƙara, Ammar taqatuluhu fi'atul bagiya. Ammar bin Yasir, runduna azzalima za ta kashe shi. Yad'unahum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar. Yana kiran su a shiga aljanna, shi yana rundunar shiga aljanna, su suna rundunar shiga wuta. Manzo Allah ya ce man ajabahum qadhafuhu fiha, wanda duk ya karɓa ma wannan runduna to za su wurga shi wuta, da su da shi duk za su shiga wuta. Wannan runduna kuma har yanzu tana nan, tun radda manzon Allah ya shelanta tana nan har yanzu. Ka san su? Ka san ko su wane ne? Ka san wurin wanda kake karɓa addinin ka? Ko daga wajen su ne? Ko daga wasu cikin su? Ka sani? To shine su mabiya Ahlul Bait suke tacewa wane ne radiyallahu anhu wa anhu, mu saurare shi. So manzo Allah ya ce mu bi shi ne ake tacewa, wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa. Ka san su? Ko haka na duk abin da ya zo daga gare su sai ka karɓa ka bi. Alhali manzo Allah ya ce in ka karɓa masa kai dan wuta ne. Man ajabahum qadabuhu fin nari, yana nan cikin Buhari da Muslim. Wanda ya karɓa musu za su jefa shi wuta. Ka san su?
Duk cikansu, rundunansu da yawansu da komi, da wanda ya karɓa musu da farkon sadda suka tsiru har zuwa kiyama, wanda ya karɓa musu dan wuta ne. Ka san su? Shine magana. Ba ana zagin su ba ne, ana maganan wane ne daidai da saƙon annabi, wane ne bai daidai da saƙon annabi. Shine maganan da ake yi. Ɗaya kenan. Ka san wayanda suka nannaga magani guba suka ba manzan Allah ya sharar Lahadi ran Litinin ya rasu, ka san su? Yana na cikin Muslim, yana na cikin Buhari. Manzan Allah ya ce kar ku, yana kwanci yaji ana za a dama magani a bashi, ce kar ku tura mana wannan magani, kar ku, sai da ya bacci suka danne shi ka tura mashi. Ka san su? Hadisan su na nan barkatai, ana addini da shi. Hadisan su na nan barkatai. Ka san sunayen su? La taliduli, kar ku tura mani. Suka danne shi suka tura mashi. Jikin shi yayi nauyi, zazzaɓin sa ya ƙaru, shekara ya rasu. Suka kirkiri wani hadisi suka ce ai wannan hadisin wai a'a ai wurin yaƙin Haibar ne wata bayahudiya ta kawo mashi nama ya ci, saboda haka daidai wannan lokacin wannan dafin ya motsa mashi sai ya mutu. Alhali ba haka aka yi ba. Buhari ya karyata magana, Buhari ya ce ba haka aka yi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce lokacin da aka kawo wannan naman za a ci, sai shi wannan kafa akuyan da aka daho mai guba za a ci kenan, sai ta yi magana, ita kafa ta yi magana ta ce ya Rasulullahi kar ka ci, guba ke cikina. Saboda haka sai manzo Allah bai ci ba. Ka san wanda suka dama guba suka ba annabi ya sha ya mutu? Ka san su? Kuma da hadisan su kake bauta Allah, kana nema musu yarda Allah radiyallahu anhu wa radu anhu. Ka san su? Ka san mutum 10 waɗanda wanda Allah ta'ala ce wa hammu bima lam yanalu, wanda suka kai ma annabi hari, za su tunkuɗo shi daga kan taguwa, zai hau Aqaba tudu ya wuce, suka yanke shawara za su zunguri taguwar ya faɗo ya kare wuyan sai ya kare kowa ya huta. Su mutum 10, in zana maka sunan su in baka sani ba, ko in baka aiki ka je cikin Muhalla Ibn Hazm al-Zahiri ka je ka duba ka ga sunayen su, in Saudiya ba su share ba, ka samu tsohon littafi na shekara 50 baya ka duba ka ga sunayen wanda baka zato masu yi maka ruwaya kana addini, su 10 wanda suka za ka duba ƙarƙashin wannan ayan, ka samu manyan littafan tafsiri ka duba ka gani. Sun yanke shawara za su zunguri tabo annabi ya faru ya kare ya mutu. Suna nan kana ce maka radiyallahu anhu ko radu anhu, suna ruwayan hadisi kana addini da hadisin da ruwaya. Ka san su ko a karanto maka sunayen su? To ka je ka bincika. Ko ku da mutane ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, ko kai ka ma san sahabban kai? Ka san sama'una wanda Allah ta'ala ce wa fikum sama'una lahum, masu raunin gane abubuwa, in an yi nan su yi nan, an yi nan su yi nan. Ka san su? Wasu hadisan sun ji, wasu mance, wasu duk sun rawaito sun kawo maka, kana ta addini da su. Ka san su? Sai ana maganan tace addini yadda za a yi yadda manzo Allah ya sai ka ji wani zagin sahabbai ko ana kiyayya da su. Wace maka ana kiyayya da sahabbai? Me suka yi mana? Ka san mutum 12 munafikai wanda manzo Allah ya ce inna fi ashabi 12 munafiqan, cikin sahabbai na akwai munafiki 12. Ahmad ya rawaito, Ibn Hanbal. Ka san su? Ruwayoyin suna nan kana karanta kana bauta ma Allah da su. Ka san su? Ko a gaya maka sunayen su, ko a baka assignment ka je ka duba kamun ka ce ana zagin sahabbai. Ka san wa'anda Allah ta'ala ya saukar da suratul munafiqun, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu annaka rasulullah. Ka san su? Su wane ne? Ka san su? Ruwayoyin suna nan baje baje kana karantawa cikin littattafai. Ka san mutum 36 wanda manzo Allah ya ce kai wani tashi munafiki ne, kai wani tashi munafiki ne, kai wani tashi munafiki, kai ma tashi munafiki, kai ma tashi munafiki, kai 36, ya ce ku gyara imanin ku, duk ku munafikai ne. Ka san su? Suna nan kana karanta ruwayar su, kana bauta ma Allah da ita.
Ka san fi'atul bagiya, wanda manzo Allah ya ce wanda ya karɓa musu dan wuta ne, wanda ya bi su dan wuta ne, wanda suka yaki a Siffin, suka yaki Imam Ali, wannan rundunar baki ɗayanta, jagoranta Muawiya, Amr bin al-As, Mugira ibn Shu'ba da sauransu da sauransu da manya-manyan malaman su. Ka san su? Wanda manzo Allah ya ce wanda duk ya karɓa musu dan wuta ne, wanda ya bi su wuta za a tare da su. Yad'unahu ila an-nari man ajabahum qadhafuhu fiha. Amma na cewa ku zo a shiga aljanna, ga Ali shine hanyar shiga aljanna. Su kuma suka ware suka ɗauke takubba suna yaki. Allah ya ce wanda duk ya karɓa musu to za su wurga shi wuta tun daga nan har ranar kiyama. Ka shiga taitayinka. Allah ba wasa ba ne, addini ba ra'ayi ba ne, addini yaqini ne. Ka samu yaqinin wa kake bauta mawa, ta hanyar wa. Ka san waɗannan mu'minuna sadiquna? Ka san su, adadin su, wanda ya kamata a amshi hadisin su, a yi aiki da faɗar su, magana su magana annabi ce. Ka san su? Ka san adadin su? Ka san yawan su? Ka san su waɗanda Allah ya ce maradiyallahu anhu? Ka san adadin su? Ka san wanda ke da jikka hadisi cikin malaman su? Ka san mai jikka hadisi wanda aka ce mashi ka ji tsoron Allah wani, saboda Allah annabi ya faɗi wannan magana, ce kai gaskiya cikin jikata na fito da shi. Ka san hadisin jakarsa da wanda ba na jakarsa ba? Yana nan kana bauta Allah da su. Ka san na ƙashin kansa, ka san na annabi. Na yafi maka. Wa man akrama.